Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fati ce ta ce, "Yauwa mai adaidaita, a nan za ka sauke ni," lokacin da aka zo daidai ƙofar gidansu. Gabanta sai ƙara tsananta faɗuwa yake. Cikin ƙarfin hali ta dosi gate ɗin gidan. Tana knocking, mai gadi ya zo ya buɗe gate ɗin. Yana ganin ta ya ce, "Ranki ya daɗe, ke ce haka da sanyin safiyar nan?" Fati murmushi ta wanda bai kai zuci ba ta ce, "I, ni ce baba. Amma dan Allah kar ka faɗa ma kowa cewar ba a gidan nan na kwana ba." Baba mai gadi kaɗa kansa ya alamun ya ji, ya buɗe mata ƙofar ta shigo. Cikin sanda take tafiyan kasancewar garin bai gama wayewa ba. Ta bayan gadin ta shiga cikin gidan. Lokacin ita kuma da Jidda ta fito ta barbar ƙofa da kaya niki-niki a hannunta. Tana tafiya tana sharshe hawayenta. Tana tunanin maganar mom ɗinta na cewar ta tafi gidan Anty Fa'iza. Idan komai ya lafa za ta dawo insha Allahu. Fita ta daga gidan tana tafiya tana waigensa, tana da na sanin rayuwar da suka ɗauko tun a baya. Fati kuwa tana zuwa ta ƙofar baya ta shiga ɗakin. Tana dubawa ta ga Jidda ba ta ciki, duk a tunaninta ko tana kicin ne. Tana haɗa ma kanta breakfast. Kwanciya ta ta rufe jikinta da bargo tana hamdala babu wanda ya ga dawowarta. Ta san Jidda ta riga ta san ba a gidan ta kwana ba, kuma tana da tabbacin za ta rufa mata asiri kamar yadda ta saba. Fati kwanciyarta ta hankalinta kwance saboda bacci ne mai daɗi ya ɗauke ta tare da mafarkai masu daɗi. A gaskiya Alhaji, ba zan taɓa lamunta ba wallahi. Ya za ka ce ka yafe su ka bar ma duniya? To wallahi baka isa ba. Idan har kai ka bar ma duniya, to ni wallahi ban bar ma duniya ba. Ina son ‘ya'yana, ina ƙaunar su. Kar kai tunanin na hukuntar da su ne. Wallahi ina matuƙar ƙaunar su yanda baka tunani. Wannan hukuncin da kai musu bai dace da su ba, amma ba zai taɓa yiwuwa na ƙyale su ba. Kai ka ce ka yafe musu, yaran su kenan gaba da baya muke da su, ka ce za ka yi musu baki, wallahi ba zan yarda ba, sai dai ko ni ma na bar maka gidan naka. Baka tsaya ka yi bincike ba amma ka kama ka yanke wannan muguwar shawarar. Ina, ba zai yiwu ba. Jiya fa da daddare ina kallon mugun dukan da kai ma Jidda. Amma ka ji na ce wani abu? Saboda na ga ta cancanci dukan. Amma ba zai yiwu ka ce su bar maka gidan ba har. Sannan kana cewa za ka maida kuɗin aurensu don kai ba za ka zama wakilinsu ba. To ka maida, amma ina da tabbacin nan gaba wallahi sai ka fi kowa nadamar yin hakan. A tunaninka in ka mayar ba za su bincika me ya haddasa hakan ba? Kana so ka tona wa kanka asiri ne da yaranka? Rintsa idanuwansa ya ce, "Ki je ki bi su duk inda za ki. Dama ina zargin da sa hannunki a cikin lalacewar yaran nan. Da haka duk inda za su je ki bi su ku je gaba ɗaya, amma ba a gidana ba. Babu ni babu su, don haka zaɓi ya rage naki. Ki bi 'ya'yanki ko ki tsaya wajen mijinki ki nemi aljanna." Hajiya Amina kallonsa ta tsaya yi, hawayen da suka maƙale mata suka gangaro. Bayan hannunta ta sa ta goge ta ce, "Shikenan. Kamar yadda ka bani zaɓi na zaɓa ko 'ya'yana ko kai, to ka sani na zaɓi 'ya'yana, don kuwa duk duniya babu yanda zan canza su. Miji kuwa ana canja shi duk lokacin da Allah ya nufa. Ga gidanka nan mun bar, kuma ina maka tabbacin idan na saka ƙafa na fita daga gidan nan ban ga mai maido ni cikinsa ba wallahi. Ka ji na rantse. Zan je na rungumi ƙaddarar da ta same mu da su. Kuma na yi imani da Allah twins ba za su taɓa aikata zina ba. Na yi musu wannan shaidar saboda na yi imani wannan jarrabawa ce ta afka musu saboda yadda suke da tsoron Allah da kamun kai. Na yi mamakin haka daga gare su. Sai dai yanzu ba a shaidar ɗan yau. Tashi ce daga durƙusan da ta yi ta shiga cikin bedroom ɗinta don haɗa kayanta a akwati. Tana haɗawa tana goge hawayenta da tafin hannunta, tana tunanin da ta ƙara ɓata rayuwar 'ya'yanta gwanda ta je ta rungume su ko Allah zai sa su gane hanya. Amma ta san tabbas in ta rabu da Alhaji Abdulaziz ta yi imanin ba za ta kuma samun nagartaccen namiji ba, gwarzon namiji, kuma ba za a taɓa samun namiji da ya so ta tsakani da Allah ba. Amma ya za ta yi? Gwanda ta je ta rungumi 'ya'yanta, su kenan mata a duniya. Dan idan shi ya ce wa duniyar ya yafe wa duniya su, to ita bata yafe wa duniyar su ba. Alhaji Abdulaziz tsayawa yana tunanin tabbas ya san Hajiya Amina kaifi ɗaya ce. Tunda ta ce in har ta saka ƙafarta ta bar gidan nan babu mai dawo da ita, ya san tabbas za ta aikata hakan. Saboda gashi ma ta haɗa har da rantsuwa.
Samun mata kamar Amina a wannan zamanin ba abu ba ne mai sauƙi. Dan ya yi imani yanzu duk wacce zai nema ba za ta taɓa son shi tsakani da Allah ba, sai dai don dukiyarsa. Amina kuwa tun bai da komai yake tare da ita. Ya zama dole ya dakatar da ita daga fitar da za ta yi. Key ya ɗauko ya ƙulle bedroom ɗinta da shi, ya bar key ɗin a jiki gudun kar ta sa wani key ɗin. Shi ma bedroom ɗinsa ya nufa, yana cikin tafiya ne ya ga part ɗin su Fati a buɗe. Fasa shiga part ɗinsa ya je ya ƙulle ƙofar. Yana ƙoƙarin ƙullewa ne ya ga kamar mutum a kwance. Bai yi wata wata ba ya shiga cikin ɗakin. Yana yaya bargon sai ya ga Fati ce ke bacci hankalinta kwance. Nan take hawaye mai ɗumi suka sauko kan kuncinsa. Bai damu da ya goge ba, ya fara tunanin rainin hankalin da ta yi mai lokacin da ya ganta a wajen fati. Yana tuna lokacin da take shigar banza, maza na cakumarta tana rawa. Hankalinta kwance take fita, kuma lokacin da take son dawowa lokacin take dawowa. Ta mai da su jahilai. Ya tuna lokacin da yake ganin ta babu alamun tsoro. Ta gan shi a wajen ta ci gaba da duk abin da ta ga dama. Zuciyarsa ce ta yi ɗaci, ƙirjinsa ya fara zafi. Fulo ya gani kusa da ita, ya yunƙura ya ɗauko sa ya danne fuskarta da shi. Fati kamar a mafarki ta ji numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Ta fara shure-shure tana neman agaji. Amma ina, ta kasa kasancewar shaƙe ta yi ba da wasa ba. Da ya ga hakan ba mai ɓullewa ba ne, can ya hango wata sarƙa a kan bedside drawer ɗinta. Ya ciro fulon ya fara zabga mata a fuskarta, kafin ka ce meye wannan fuskar Fati ta fara canja kamanni. Tuni haɓo ya tsinke mata ta baki da hanci. Duk da ya ga jini na ambaliya a fuskarta bai fasa shauɗa mata ba. Ganin ba ta da maceci sai Allah ta fara kare fuskarta da hannu tana ƙoƙarin tashi. Amma ina, dukanta kawai yake yana zubar da hawayen baƙin ciki. Cikin wata irin murya ya ce, "Wallahi na baki minti 10 ki tattara ko matsanki ki bar min gidana kafin na kashe ki ko ne miki mugun lahani. Ki je Allah zai saka min, za ki ga sakayya ta a wajenki. Ni kika yaudara kika ci min amana ko Fatima? Ba zan miki baki ba, amma ki je za ki gani. Allah ba zai ƙyale ki ba, Allah zai bi min haƙƙina." Jiya numfashinsa yana barazanar ɗaukewa ya gaggawa fita daga ɗakin. A daddafe ya ƙarasa ɗakinsa, zuciyar shi babu daɗi ko kaɗan. Jini na zuba ta hanci da baki daga fuskar Fati. Amma bata damu ba ita ko kaɗan, ba ma ta ji zafin dukan da mahaifinta ya mata ba. Bayi ta shiga ta wanke fuskarta ta fito. Ta kwashi kayanta ba su wuce kala 10 ba ta fito. Tafiya take zuciyarta a cunkushe. Dan ta san ba ƙaramin laifi ta yi wa mahaifinta ba tunda ta ga har yunƙurin kashe ta yayi. Ta san ko me ta masa babba ne tunda suke bai taɓa sa hannu ya doke su ba a rayuwa. Asali ma idan ya ga mom ɗinsu na dukan su yakan hauta da faɗa kamar zai doke ta. A hankali ta furta, "Mahaifinmu na ƙaunar mu matuƙa, na san ko ma menene aka yi mishi to babba ne, tun da gashi yau yana faɗan baƙaƙen maganganu a kaina." Ƙwallar da ta zubo mata ne ta goge ta bayan hannunta tana tafiya. Jidda ce ta faɗo mata a rai, ta ce, "Ko ina Jidda ta je? Allah ya sa ita ma bai kore ta ba. Dan na san laifina ne ya shafe ta. Allah sarki mom, na san yanzu haka hankalinta ba a kwance yake ba. Ni kaina na san abubuwan da na yi muku bai dace ba. Kuma wannan hukuncin da Dad ya ɗauka a kaina shi ne daidai. Sai dai ina zan je yanzu haka? Ina na dosa? Wayata tana ɗaki kuma na yi imanin in na sake shiga ba mai ceto na. Don yanda zuciyar Dad take a sama zai iya yin komai a kaina." Ajiyar zuciya ta sauke tare da hura iska mai zafi ta ce, "Allah ga ni gare ka. Ni na san mai laifi ce a wajenka amma ina neman gafararka. Allah ka sassauta min wannan lamarin da ya tunkaro ni. Ka sa zuciyar mahaifina ta samu salama." Fati ji ta mai gadi yana cewa, "Ke ma ranki ya daɗe, unguwar za ki fita?" Fati kallon da ta yi kallonsa ta ce, "Akwai wanda ya fita ne bayan shigowata?" Mai gadi ya ce, "Ai kina shiga Jidda ita kuma ta fito tare da akwati ƙatuwa. Ina mata magana ga dukkan alamu bata ji ba, na ga ta fice." Fati ta ce, "Ita kaɗai ta fita?" Mai gadi ya ce, "I to ni dai gaskiya ita kaɗai na ga ta fita." Fati bata tsaya ba shi amsa ba, ita ma ta doshi hanyar fita tana waige-waige ko Allah zai sa ta ga Jidda. Dubawa kan titi take amma ba Jidda ba dalilinta. Cikin gajiyayyen murya wacce ta sha wahala ta ce, "Oh Allah na. Ko ina Jidda ta dosa yanzu?" Allah shi ne masanin komai, tafiya kawai take don ita bata san inda za ta dosa ba. Gashi jiri yana neman yadda ita a titi, ga zazzaɓi.
Shi ma yana neman rufe ta. Ga fuskarta har ta kumbura tana neman canja yanayinta. Shafa fuskar Fati ta ji wani irin raɗaɗi. Saboda dukan da aka yi mata akan fuskar ba ƙarami ba ne. Tafiya kawai take tana ƙoƙarin faɗuwa. Sai daddaurewa take yi tana tafiya. Security ɗin da Umar ya saka ma Fati yau ya makara, don haka a gurguje ya fito yana cikin tafiya ga kamar Fati kamar ba ita ba. Tana ta layi a kan titi. Har zai wuce ta sai kuma ya dawo ya tsaya a saitinta. Yana tantama anya kuwa ita ce? Saboda yadda fuskarta ta canja kamanni bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, "Fatin Jidda." Fati ɗagowa ta don a halin da take ciki yanzu ba za ta iya magana ba. Kallonsa ta tana so ta tuna inda ta san fuskarsa amma ta kasa. Da sauri ta dafa bishiyar mangwaron da take kusa da ita don ji ta kamar za ta faɗi ƙasa. Security ɗin tuni ya gane Fati ce. Amma wannan kuma ai tana buƙatar taimako da gaggawa. Tunani yake a zuciyarsa ko me ya same ta? Faɗi yake, "Subhanallahi Fati, me ya same ki haka?" Fati shiru tai tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Cikin ƙarfin hali da tausayinta ya ce, "Don Allah daure ki zo mu je na kai ki asibiti." Kasancewar motar na kusa, murfin kawai ta kama ta shiga. Ta shiga gidan baya kwanciya ta don ta san ba ƙaramin wahala jikinta ke bata ba. Tana shiga ta dafe kanta wanda yake sara mata sosai da sosai. Security ɗin tsayawa ya yi a waje yana neman layin Umar amma wayar tana ta ringing ba a ɗauka ba. Ya kira shi aƙalla zai kai sau 10 amma ba amsa, kawai yanke shawarar tura mishi da text. Tunda ya ga Fati tana buƙatar taimakon gaggawa, tura masa da saƙo ya kamar haka. "Sa madam ba ta da lafiya, yanzu haka tana buƙatar taimako na gaggawa. Na kira wayarka baka ɗauka ba. Yanzu haka na tafi da ita Tiwana Hospital." Umar kuwa bacci ne ya ɗauke shi mai mugun nauyi bayan tafiyar Fati. Kamar a mafarki ya ji ƙarar saƙo kamar ba zai tashi ba don kansa ba ƙaramin nauyi ya yi mishi ba. Janyo wayar ya ga 10 miss call. Yana dubawa ya ga mai kiran nashi. Duba cikin inbox ɗinsa ya domin ya karanta message ɗin da aka yi mai. Bai gama karantawa ba tunda ya ga sunan hospital ɗin ya zura jallabiya ya wanke fuskarsa ya fita. Sauri-sauri kawai yake don ya isa zuwa wajen motarsa. Don ya san ko me ya faru da Fati ya san ba ƙaramin abu ba ne. Tunda lafiya ƙalau suka rabu. Zuciyarsa na ta zulumin Allah ya sa ba babban abu ba ne ya same ta. Gudu kawai Umar yake a kan kwalta kafin su Fati su je har ya riga su. Ko ma in ce kusan a tare suka shiga asibitin. Ko rufe motarsa bai yi ba ya ƙaraso inda suke. Security ɗin ya buɗe masa murfin motar. Yana ganin ta sai ya turus. Zuciyarsa na wani irin bugu, jikinsa ya mugun sanyi. A hankali ya ɗaga hannunta sai ya ji shi a sake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ya furta. Hannunsa na rawa, idanuwansa sun ciko da ƙwalla. Girgiza Fati kawai yake amma ina, Fati babu alamun motsi a tattare da ita. Idanuwanta sun kafe. Umar wani marayan kuka ya saki yana faɗin, "Please Fati, ki tashi, mun zo asibiti." Security tun da ya ga hankalin Umar ya tashi, ya sauri ya shiga cikin asibitin ya kira likita domin a kawo musu taimakon gaggawa. Yana zuwa shaida musu aka gangaro da gado aka zo aka saka Fati a kai. Direct emergency room aka nufa da ita. Umar kuwa sai faman zirga-zirga yake, a cikin zuciyarsa faɗi yake, "Please Fati, kar ki tafi ki bar ni kamar yadda ummata ta tafi ta bar ni da kuma ƙanwata. Don Allah ki tashi." Kafaɗun da yake girgizawa yana ta surutai. "In kin mutu Fati, ban san inda zan sa kaina ba, zan yafe wa kaina ba." Rintsa idanuwansa ya sai ga hawaye mai ɗumi ya sauka daga kan kuncinsa. Sharewa ya yi yana leƙen Fati da ya ga likitoci sun duƙufa a kanta don ceto ranta. Sosai suke bakin ƙoƙarinsu don su daidaita numfashinta amma abin ya ci tura. Wani likita ne ya fito ya sharce gumi. Umar ya maza ya je inda yake ya ce, "Doctor, please, yaya jikin nata?" Doctor ɗin kallonsa ya ce, "Ka dage da addu'a don halin da muke ciki yanzu mun kasa daidaita numfashinta. Amma insha Allahu za mu yi ƙoƙarin." Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi. Allah ya sa ma bata mutu ba, amma za mu yi ƙoƙarin mu yanda ya dace. Umar kallonsa yake amma shi kansa bai san inda hankalin shi yake ba. Ɗaga mai kai kawai yayi ya bashi hanya ya wuce. Zaman 'yan bori yana ta faman addu'a. Runtse idanuwansa kawai ya ma rasa me ke mishi daɗi a duniya. Wata nas ce ya ga ta fito da gudu tana kiran dakta ɗin da ya fita tana cewa, "Dakta, kamar fa numfashin nata ya ɗauke. Dan babu komai da yake motsi a jikinta."
Cikin azama doctor ɗin ya bi bayanta yana ba da sallama a kawo masa abin da ya zo ɗauka. Tunda Umar ya ji an ce kamar ba ta motsi, ya wuf ya shiga cikin ɗakin. Tana nan kwance babu alamun numfashi ko kaɗan a jikinta. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa wajen da take. Yayin da sauran nurses ɗin suka yi mishi ca a ka, suna cewa ya fita. Doctor ɗin ne ya dakatar da su ta hanyar cewa a bar shi. Umar kuwa bai ma san suna yi ba don hankalin shi baki ɗaya yana kan Fati. Kujerar kusa da gadon ya zauna ya riƙo hannunta sai ya ji shi ya saki. Ga sanyi a tattare da shi, addu'o'i kawai yake a cikin zuciyarsa. Cikin sanyin murya ya ce ma doctor ɗin, don Allah ka ƙara duba ta ko akwai sauran numfashi a tattare da ita. Don har ga Allah zuciyarsa ta gama shaida masa Fati mutuwa ta yi. Doctor ɗin ya ƙaraso saitin ƙirjin Fati don ya ji ko zai samu bugun zuciyarta, amma ya ji shiru. Hannunta ya kamo yana duba tsintsiyar hannunta, nan ma ya ji kamar ba alamun numfashi a tattare da ita. Doctor ɗin kallonsa ya ce, "Bari in je in dawo, zan ɗauko wani abu domin in gasgata zargina." Kallon nurses ɗin ya ce, "Za ku iya tafiya." Dukkanin suka fito a tare sai Umar kaɗai a ɗakin. Hannunta na riƙe da nashi, a hankali ya fara magana saitin kunnenta. Yana cewa, "Ban san me ya faru da ke ba Fatima, amma na san ko ma menene ba ƙaramin abu ba ne kika saka haka a ranki, wannan ce ƙaddarar taki. Kuma ki gode wa Allah da ta zo miki a haka, insha Allahu komai zai daidaita. Ne miki alƙawarin haka. Kin san ina ƙaunar ki ƙauna wacce ba za ta iya misaltuwa ba. Ina miki son da nake fatan mu cika burinmu na mallakar juna. Please Fati, ki daure ki tashi don Allah, ba don ni ba. Ina son ki a duk yanayin da kike ciki, ki taimaki marayan Allah. Ina ji a jikina idan na rasa ki tamkar na rasa wani jigo na a rayuwa ne." Nan dai ya gama surutansa ya kwantar da kansa gefen gadon da take kwance yana zubar da hawaye. Kamar a mafarki ya ji an ƙara damƙar hannunsa. Sai bai ankara ba ya ci gaba da tunani barkatai. Ɗagowa ya a firgice yana kallon ta, in bai manta ba ɗazu kamar ta damƙi hannunsa. A hankali ya furta cewar, "Fatima." Fati ƙara damƙo hannunsa ta, hawaye da dariya ne suka ziyarce shi lokaci guda. Da gudu ya tashi zai kira dakta, yana ƙoƙarin fita sai ga dakta ɗin ya shigo. Riƙo hannunsa ya ce, "Dakta, ta farka, wallahi ta farka. Dan har riƙe hannuna ta yi, please dakta ka je ka duba min ita." Cikin azama likitan ya ƙarasa inda take kwance. Abin ya ba shi mamaki matuƙa da ya ga numfashinta ya daidaita yadda ake buƙata. Juyawa yana kallon Umar ya ce, "Kongara, dama kai dakta ne ka bar mu muna ta fama mu kaɗai." Murmushi Umar ya wanda ya ƙara fito da ainihin kyansa. Ya ce, "Ko kaɗan dakto, ni da nake soja me ya kai ni karanta aikin likitoci? Kawai daga Allah ne." Girgiza kai dakto ɗin ya ce, "Tabbas haka ne, Allah kenan. Biyo ni na rubuta mata magungunan da take buƙatar su, don yanzu ana so ta yi bacci yanda za ta huta." Bin dakto ɗin ya yi da murmushi ɗauke a kan fuskarsa da ya ga Fati tana baccinta hankali kwance. Hajiya Bara ce tare da Fadila a mota yayin da za su je wurin bokansu. Fadila kallon Hajiya Bara ta ce, "Hajiya, gaskiya ba na son komai idan mun je gun bokan nan illa mallakar Dausayi. Ni kika yi min haka kin gama min komai a rayuwata." Hajiya Bara kallon 'yar ta ta yi cikin so da ƙauna ta ce, "Ki saka a ranki kin gama samun Dausayi. Dalili na ko wannan bokan da za mu je wajensa aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Ni dai fata na idan mun shiga ƙauyen ki yi driving ɗinmu a hankali saboda hanyar an ma ƙauyukan nan muguwar shaidar cewa mutum da ƙyar yake shiga kuma da ƙyar yake fita." Fadila murmushi ta ce, "Kar ki damu Hajiya ta, ai kamar mun je mun dawo lafiya ne, ki sa haka a ranki." Hanyar ƙauyen suka ɗauka yayin da Fadila ta ƙure waƙa tana rerawa. Hajiyarta na ta zuga ta. Tafiyar suke hankali kwance, da sauri Fadila ta ja birki saboda wata ƙatuwar shanuwa da ta gani, wadda tunda Allah ya halicce ta ba taɓa ganin shanuwa mai girman haka ba. Da ƙyar ta samu ta taka birki ta fara kwarara ashar. Duk da ta tsorata da shanuwa haka ta ci gaba da tuƙinta tana ta faman rera waƙarta. Kafin ta ankara ta ƙara ganin wani maciji ƙato yana faman shawagi a kan hanyarsu.
Ihu da kururuwa kawai Fadila ta fara yi tana neman agaji. Macijin nan ƙarƙashin motarsu ya shiga ya nannaɗe tayoyin motar. Tuni Fadila ta yi doguwar suma yayin da motar ta nufi wani ƙaton kududdufi ta faɗa. Hajiya Bara ihu take tana neman hanyar fita amma motar a ƙulle gam. Kafin motar ta gama daidaituwa ta kama da wuta. Ci kawai take yi babu ƙaƙƙautawa. Mutanen ƙauyen kuwa ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka rugo da gudu wajen kududdufin nan saboda sun ga yanda motar ta kama take baƙin hayaƙi. Kafin su yi yunƙurin taimaka musu sai gani suka yi motar ci kawai take. Kowa tsayawa yana kallon ikon Allah sai da ta gaji don kanta wutar sannan ta tsaya. Azama suka yi suka ƙarasa wajen motar, amma ina mutanen ciki Allah ya anshi abinsu. Da taimakon jama'ar ƙauyen aka haƙa ƙatoton rami aka saka motar aka binne saboda mutanen ciki ba za su ciru ba. Allah kenan. Ya Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka shirya mu ka kare mu da aikata ɓarna a doron ƙasa. Amin summa amin. Haka rayuwar Hajiya Bara ta kasance tare da ‘yarta Fadila. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.